Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Walau anna ahlal kitabi aqamu at-taurata wal injil ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم.
ولو أنهم أقاموا
Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa takawa da kiyaye dokar Allah shine mabuɗin samun dukkan alkhairi na sama da ƙasa. Allah ce da mutanen garuruwa amanu wattaqau, za su yi imani su yi takawa, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da mun buɗe musu albarkatai ta sama da ƙasa. Albarka ta sama da ƙasa. Duk wani arzikinka daga sama yake zuwa, fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Allah ce to za mu buɗe muku wannan abubuwa na arziki, kuma arziki mai albarka, ba arziki mara albarka ba, arziki mai albarka. Walau annahum aqamu at-taurata wal injil wama unzila ilayhim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ce da Ahlul kitabi za su tsaye da at-taura da injila su aiki da su, da sun ci ta saman su da ƙarƙashin kafafuwansu. Allah subhanahu wataala ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yubdilukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana ga hanyar samun arziki shine kiyaye dokar Allah, takawa, sanin ya kamata, bin dokokin Allah, kaucewa zalunci. To amma mun kiyarda da cewa mu ne sababi, da Allah ce qul huwa min indi anfusikum, mun kiyarda. Muna ganin cewa kowa yana ganin shi ba shi ba ne, ba ya da hannu a cikin wannan abu. Sannan muke ganin cewa akwai wasu hanyoyi wanda ta nan ne za mu samu canji. Canji ba za mu same shi ba sai mun canza kanmu, daga ƙasa kuma har sama, daga ƙasa har sama. Abinda muke faɗa ba wai ka canza sama ba, duk wata sama da ka gani da a ƙasa take. Akwai wata saman da ba daga ƙasa ta je sama ba? Eh, duk wanda kuke zaɓa da a cikin mu suke, da su muke sallah, da su muke komai, sai sun je can da ai tawari. Saboda haka da a ce ƙasan ya gyaru, to duk abin da ƙasan zai fitar sai ya zama mai albarka. Wal baladu at-tayyib yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Saboda haka duk abin da yake mai kyau ne to zai fitar da abu mai kyau. In ƙasa ta yi kyau, sama ma dole ta yi kyau, dole ta yi kyau. Amma in ƙasa ta lalace, to duk wanda zai fito sai an gwammace garaje da yau. Saboda haka Ubangiji da ya ce zalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Babu ƙasar da take zaune lafiya tana cikin ni'ima, tana cikin jin daɗi, Allah kawai ya tauke mata wannan jin daɗin, sai an samu canji daga ɗabi'u da halaye daga na mutanen. Allah shi ya ba mu misalin alƙarya, daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa azaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Wannan misali ne, kuma kowace alƙarya ta yi wa Allah wannan butulci, haka Allah subhanahu wataala zai mata. Idan Allah ya yi wa Makka, Makka garin manzo, Makka garin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da suka butulce wa ni'imar Allah, Allah ya ɗanɗana musu matsananciyar yunwa da matsananciyar tsoro, ba abinci ga kuma ba tsaro. Shine libasal ju'i wal khawf. Ba abinci, abinci yayi tsada, sannan kuma gashi ba tsaro, ana ta kashe-kashe, ana kidnapping. Me ya jawo? Fa kafarat bi an'amillah, ta kafirce wa ni'imomin Allah. Saboda haka wannan ita ce sunnar Allah, kuma ba za ka samu canji a sunnar Allah ba. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Babu canji a sunnar Allah, haka take. Ko kana so ko baka so, haka abin yake. Maganar a ji cewa uslubin malami mai karantarwa ya canza daga wannan abin da Alkur'ani ya faɗa, ya koma yana faɗan irin yadda masu fashin baƙi suke fashi. Malami fashin baƙinsa shine a ja baƙi ya fasara, shine fashin baƙin malami. Abinda Allah ya faɗa shine ƙarshe a fashin baƙi. Duk wani fashe-fashenka ba za ka faso baƙin da yake.
Saboda haka dole mu yarda da wannan tukunna. Sayyidina Ali yana cewa babu wani bala'i da ya taɓa saukar wa mutane sai da zabo, sai da zunubi. Babu kuma wani bala'in da aka taɓa ɗauke wa mutane sai da tuba. Amma ɗabi'unmu sun lalace, ba ganin girman juna, ba mutunta juna. Matasa waɗanda su ake zaton za su zama wani abu, su ne kuma waɗanda za su iya sa malaman su gaba suna zagi. Suna zagi. Kuma wannan al'umma ita ce take so wai ta samar da canji. Ko dan wannan Allah ba zai jarrabe mu ba, ko dan wannan Allah ba zai jarrabe mu ba. Don haka mu koma mu riƙe sunnar Allah subhanahu wataala. Mu nemi mafita a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Babu abin da zai canza mana sai wannan. Mu tashi mu gyara komai daga ƙasa. Mu shigar da tarbiyya cikin gidajenmu, cikin unguwanninmu. Yanzu muna ganin yadda unguwanni a nan ake ta kashe-kashen juna, matasa suke ɗaukar makami suna kashe junan, suna haura gidaje, suna saran mutane, suna kwashe dukiyar mutane. Ana ƙwace wa mutane wayoyinsu a hannu suna tafiya akan hanya, da mata a ƙwace jakarta a sare ta. A cikin wannan al'umma ka ce wai waɗannan zugar su za ka tattara wai su je su kwato maka haƙƙinka. A yi magana ka ce ai za ka yi zanga-zanga ce ta lumana. Waɗannan masu fashe-fashen, masu kashe-kashen, masu sare-saren tara su kai ka fahimtar da su lumana suka ce za su bi ka yi lumana. Ana zaman lafiya ba su zauna da mutane lafiya ba, bari ka tara wata zuga. A nan garin zaɓe aka ci, zaɓe aka ci shi ai farin ciki ake nunawa. Ana ga an samu abin da ake so, amma yara suka riƙa fashe-fashen kantunan mutane. A lokacin da suke cewa murna muke yi, to bare lokacin da kace an fusata su su fito su nema ke su, me kake zai ko ba za su yi ba? Idan ya ce murna nake yi na samu abin da muke so, bai hana shi fasa kantunan jama'a ba. To ka ga man sanda zaka ce ya fito ya kwaci haƙƙinsa, kuma ka ce ba zai fasa, za ka yi wani peaceful abin nan protest, ba za ka same shi ba. Ƙasar Syria lokacin da suka fara zanga-zanga sunanta silmiya, zanga-zanga ta lumana, haka suka fata su, ba wanda ya fito da makami sai kayan kaɗe-kaɗe da raye-raye da bushe-bushe. Amma ba a je ko ina ba ta rikici, gashi nan tun daga 2011 ake yaƙi har zuwa gobe. Har gobe duk wani abu da ka sani na jin daɗin rayuwar ɗan adam a ƙasar Siriya ya lalace. Kuɗinsu ya lalace. Wanda zai sayi gida bai fi gidan miliyan 3 ba a nan, gidan za ka sayi miliyan 3. Zai saye shi sai ya cika trailer da abin nan, sai ya cika a kori kura da kuɗin da za a je. Ina tafi kurkura, a kori kura. Haka za a riƙa sauke kuɗin kamar dila, za a biya gidan da bai na miliyan 3 ba saboda lalacewa kuɗin. Ka ɗauka kilon nama, ka ji an ce maka 25,000 kilo nama ɗaya. An fara abin da silmiya, ka je kai sacin ka gani, da silmiya, lumana. To amma lumana ne ya za ka iya tabbatar da ita? Ya za ka iya tabbatar da ita a ƙasashe irin wannan namu? Ya za ka iya tabbatar da ita? Saboda haka ya kamata masu hankali su faɗa wa mutane abin da ya dace, ba abin da wasu suke so a faɗa ba. Amana ce a wuyan wanda Allah ya bashi sani ya faɗa wa mutane abin da ya dace, ba abin da suke so su ji ba. Wahala kowa yana cikinta, ana jinta, ana tausayawa, ana kuma bakin ƙoƙarin a ga cewa an isar da saƙo zuwa ga waɗanda abin ya shafa. Har kullum ana yi. Amma kuma wannan baya hana mu gaya wa mutane cewa mu ma ta ƙasar mu tashi mai gyara. Wanda baka zaton zai yi cuta, yanzu kana mu'amalar shi zai cuce ka. Kuma shi za a fita zanga-zangar, ana fita zanga-zanga yana sata, yana satar kayan mutane, yana kuma cewa yana neman haƙƙinsa. Saboda haka in za a shekara zagi da cin zarafi da cin mutunci, malamai ba za su fasa faɗar abin da ya dace su faɗa. Wannan ba yana nufin cewa Sun yarda da cewa abin da ake yi ko kuma matakan da aka ɗauka daidai ba ne. Wannan ba shi ba ne, wannan wata magana ce daban. Mun yi huɗubobi da yawa akan yanayin da halin mutane suke ciki da kuma shugabanci da nauyin da Allah ya ɗora wa shugaba. Duk wanda ya sacin cikin abin nan rumbun laccocin mu zai ga wannan akan haƙoƙin wato talakawa akan shugabanninsu da abin da ya dace su yi musu da irin narko da Ubangiji subhanahu wataala ya tanadar wa shugaban da bai adalci. To in za mu gaya shugaba sai dai kullum bai ta gaya masa, kai na ƙasa ba za mu gaya maka ba ka ji. To wannan sunnar Allah ce, kuma sunnar Allah ba wanda isa ya canza ta. Canji ba daga haka ake samun sa ba, canji ana samun sa ne daga canja ɗabi'un mutane da ƙoƙarin gyara wa mutane halayensu da ba wa al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar dama yayi ta aiki, ya samu gata yayi aiki yadda ya kamata. Allah ka kawo mana canji mai amfani. Bismillah.
إن الذين كفروا.
Eh.